Ya san cewa kuɗi abu ne mai amfani a rayuwa, amma idan aka yi amfani da shi ko kuwa neman shi ta hanyar da bai dace ba, yana iya zama jarabawa ko kuwa matsala a cikin rayuwarmu. Da yawa daga cikin matasanmu suna ganin cewa samun kuɗi shine alamun nasara, har ma wasu da yawa daga cikinsu suna iya rasa mutuncinsu ko darajarsu duk ta hanyar su samu kuɗi cikin gaggawa. Har waɗansu sukan bi hanyoyi marasa kyau, wasu kuwa sukan kasa haƙuri da tafiyar lokaci. Amma a gaskiyar maganar, kuɗi ba shine matsalar ba, yanda ake neman su da kuma yanda ake amfani da su. A addinin Musulunci, neman halal ibada ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mai neman halal domin ya dogara da kansa, ya kula da iyalansa, yana tare da Allah. Don haka ya kamata matashi ya san cewa neman kuɗi yana buƙatar haƙuri, jajircewa da gaskiya. Ba lallai ne mu samu kuɗi cikin gaggawa ba, amma yana da kyau mu neme shi ta hanya mai kyau, ta hanyar da Allah zai albarkace mu domin neman mu ya yi albarka. Akwai hanyoyi da yawa da matasa za su iya bi domin sana'a. Sana'a, kasuwanci, ƙwarewa a sana'ar hannu ko koyon fasaha da ƙere-ƙere. Duka waɗannan sana'o'i ne da matashi zai iya riƙe su a matsayin hanyar cin abincinsa har ma ya kai sa ga hanyar arzikinsa. Abin da matashi yake buƙata shine kawai haƙuri da jajircewa. Kuɗi suna da daraja ne kawai idan aka nemo su ta hanyar halal. Amma kuwa idan aka nemo su ta hanyar da bai dace ba, yana iya zama jarabawa har ma iya kai ka ga hanyar da zaka iya hallaka rayuwarka. Matasa, ku tuna, kuɗi zai iya baka suna, amma halinka shi ke baka daraja tare da girmamawa cikin al'umma. Don haka ku zama matasa masu nufin alheri, ku nemi halal, ku dogara da Allah, ku kuma kula da abin da kuka samu. Zamani ya canza, duniyar yanzu ta cika da fasaha na kafafen sada zumunta da abubuwan da ke jan hankalin matasa. Wasu matasan kan iya barin abin da zai amfane su ya amfani rayuwarsu nan gaba. Sukan iya shafe lokaci mai tsawo a TikTok, Facebook ko Instagram. Ba zai iya ware lokaci a cikin wannan lokacin ba ya yi karatun Kur'ani ko kuma wani littafin da zai amfani rayuwar shi ba. Hakan nan kuma wasu matasan suna ganin cewa rayuwa kawai nishaɗi ne, babu daidaito, ba haƙuri, babu neman ilimi. Kirana ga 'yan uwana matasa shine mu tashi mu nemi kuɗi cikin gaskiya, amana da jajircewa, mu guji gaggawa, mu guji son duniya, mu yi rayuwa ta gaskiya. Mu tuna duk abin da muka samu a nan gidan duniya, idan Allah bai sanya albarka a cikinsa ba, to babu amfanin shi. Sunana Rama Baba Ahmad, kamar kullum mai kawo muku shirin Duniyar Matasa, shirin da kan duba rayuwar matasa, ƙalubale tare da kawo musu mafita, duk akan tashar mu ta Bakandamiya TV. Mun gode.